Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 95. Washe gari da yammaci ya isa asibitinta, ya yi parking, ya kira layinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito sanye da doguwar riga, zuciyarta cike da mamaki. Take takowa zuwa harabar hospital, ta iske shi jikin motarsa tsaye, fuskarsa a haɗe. Ya yi mata alamar ta shiga mota, ta yi shiru tana kallonsa, fuskarta ɗauke da alamar tambaya. Shiga, ina son magana da ke. Jiki a sanyaye ta buɗe gaban motar ta shiga ta zauna, zuciyarta na rawa don bata san da me ya zo mata ba, alkhairi ko akasin haka. Ya zagaya ya buɗe ɓangaren direba ya shiga ya zauna ya tada motar. Ya na ga kana ƙoƙarin tafiya da ni, ina za ka kai ni? Bayan magana ka ce za mu yi. Ta yi maganar a matuƙar tsorace. Zan je na cinye ki ne. Bata sake yin magana ba, shi ma haka bai tsaya a ko'ina ba sai a bakin beach. Bayan ya yi parking ya fito, ita ma ta fito tana sauke numfashi. Don sai yanzu hankalinta ya kwanta tana kallonsa ya jingina bayansa da mota. Ita ma ta yi kamar yadda ya yi, bayan wasu mintuna ya juyo ya tsura mata idanun shi. Kin san abin da ya sa na kawo ki nan gurin? Ban sani ba, amma na san ba don saboda sumɓata ba ne. Ke abin da ya fara zuwa zuciyarki kenan, sumɓata. Ya yi taku ɗaya, biyu zuwa uku ya tsaya yana kallonta. Mace a rayuwarta sumɓata, kyawun jiki mai kyau, tsayi da kuma faɗin ƙirji su suke kira soyayya. Magana akan jiki, tsayi ta wannan ɓangaren kenan. Gaba ɗaya a haka kake kallon ƙaunar da nake maka. Ya matso kusa da ita sosai har suna iya jiyo bugun zuciyarsu da saukar numfashi. Sam ba haka ba ne. To me kake nufi da lissafo su? Ya rungume hannuwansa duka a faffaɗan ƙirjinsa yana kallonta, ita ma cikin ƙwayar idanunsa take kallo. Na san za ki iya faɗar abu bayan idona, sannan idan ina nan za ki iya faɗarsa ko ma mene ne, amma ni ba zan taɓa canzawa ba. Nannauyin ajiyar zuciya ta sauke, ta ya aka yi ka canza da sauri haka Adnan? Na yi tsammanin ka zo ka sake haukata ni ne. Ki yi min shiru da wata magana. Shiru ɗin ta yi tana sauke numfashi. A wannan zamanin mata suna ɗaukar maza a wani abu, da zarar sun samu wani abu daga gurinsu sai su yi murna, da zarar kuma ya yi musu abin da suke buƙata sai su yi farin ciki. Tsuke bakinta ta yi sannan ta motsa lips ɗinta. Suna yin haka ne ga waɗanda suke so. Ni ko gilashinka na kalla farin ciki nake sosai, bare ka bani na gani. Shiru ya yi yana ciza lips ɗinsa na ƙasa yayin da idanun shi na kanta. Idan wanda kike so aka wayi gari kin yi ta kiran shi bai shiga ba ko kuma bai samu ya ɗaga ba, balantana ma ya kira ki, meye abin da zai faru? Ba ni da matsala, komai daidai ne a soyayya. Cike da tashin hankali ya ce, me kike so a gurina Tanweer? Ta kalli yatsun hannunta sannan ta ɗago ta kalle sa idanunta cike da hawaye. Ina son na ƙare gaba ɗaya rayuwata da kai Adnan. Kasancewa ta tare da kai zai sa ni farin ciki. Samun rayuwarka da abubuwa da yawa. Sa kaina a kafaɗarka ba wai saboda kuka ba, soyayyarka ce ta sa na kasance a halin da nake ciki yau. Gaba ɗaya muryarta ta sauya alamun kuka. Hakan ya sa ta tsaida maganarta ta sunkuyar da kanta a lokacin da hawayen da ke maƙale da idanunta suka samu nasarar zubowa. Ta sa ɗan yatsan hannunta ta ɗauke tana sanya wa jikinta jarumta sannan ta ci gaba da magana.
I don't know it's written to say this.
Kamar sauran mata ni ma ina son abubuwa da yawa, ina son na ci gaba da son ka Adnan.
Oh, you know that I have to tell you this.
Ina son a kowace rana na dinga kallon idanunka, sannan a rana ɗaya idan na rufe idanuwana na mutu a hannunka.
By the shape of you made me do this. Do you notice? Baby, I wish you notice.
Mu yi mutuwa cikin salama shine abin da nake buƙata. Ta ƙarasa maganar tana ɗago idanunta da ke tsiyayar ruwan hawaye. Tsawon mintuna 15 suna tsaye babu abin da ya furta. Hakan ya sa ta sake maida kanta ƙasa, sannan ta ji sautin muryarsa cikin wani irin yanayi mai firgitarwa. Ina son ki, Surayya. Da wani irin sauri ta ɗago kanta tana dubansa. Hawaye na turereniyar zubowa. Ina son ki. Kuma a koda yaushe. Tun daga sanda na fara ɗora ƙwayar idanuna a kanki, a lokacin da kika kusan buge ni. Amma kullum ƙarya nake wa zuciyata da kuma ke. Haka ne ya sa ba na son na faɗa miki. Tunda ya soma magana jikinta da zuciyarta ke karkarwa. At the same time tana shashsheƙan kuka. Maganarsa ta rikita ta, bata taɓa tsammanin za ta ji wannan kalmar a bakinsa ba. Runtse idanunta ta yi da mugun ƙarfi tana ciza gefen lips ɗinta da ƙarfi domin ta tabbatar wa kanta gaske ne ko kuwa mafarki ne. Wani sabon gigita ya mamaye jikinta, nan take jikinta ya kama rawa. Ya matso sosai kusa da ita, ya kai hannunsa ya ɗago haɓarta yana kallon cikin idanunta da suke a rikice. Ki bani amsa, Surayya. Kina nan akan ra'ayinki za ki auri gagarumin ɓarawo ki yi rayuwa da shi? Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tare da cire hannunsa da ke riƙe da haɓarta, ta rungume shi tsam-tsam a jikinta. Tamkar za ta raba shi gida biyu. Ya ɗaura kanshi a kanta yana jin soyayyarta mai zafi. Kissing ɗin kanta ya yi sannan ya kai bakinsa kunnenta. Ki aure ni da sana'ata, Surayya. A hankali ta soma girgiza masa kanta tana ƙoƙarin zare jikinta ta ce, a'a, ba zan aure ka da wannan sana'ar ba. Ta faɗa tana shashsheƙar kuka, ta juya da sauri ta soma ɗaga ƙafafunta. A matuƙar kiɗime ya biyo ta yana kiran sunanta. Tanwir, ina za ki je ki bar ni? Ki tsaya mu ƙarasa maganar mu mana. Sai dai ina, bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiya cikin sauri tana kuka mai tsanani. Tunda ya furta mata kalmar yana son ta, ta ji kamar an yaye mata duk wata damuwa a kan shi. Oh my goodness, wai meye haka ne? Ki tsaya mana, ya faɗa yana ci gaba da binta a baya. Na ce ki dakata, Tanwir. Ki bani amsar tambayata. Za ki aure ni ko ba za ki aure ni da sana'ata ba? Ya ƙarasa maganar yana ƙara sauri, cikin zafin nama ya sha gabanta ya riƙe tsintsiyar hannunta cikin nashi ɗayan hannun. Ɗayan hannun kuma ya riƙo ƙugunta da shi. Ta yi saurin kawar da fuskarta gefe tana shashsheƙan kuka. Ya juyo da ita gaba ɗaya suna kallon juna. Cikin tsananin tashin hankali yake kallon kyakkyawar fuskarta, zuciyarsa na sake narkewa a kanta. Wani irin sonta ne yake ratsa tsantsar jikinsa yana yawo a cikin jininsa. Ya matso ta sosai, sun yi mugun dab da juna wanda da za a ƙara taku ɗaya zai iya masauki a jikinta. Ya kai hannunsa gefen fuskarta yana shafawa a hankali a hankali yana ci gaba da kallonta. Bai taɓa ɗaukar idan ya furta mata kalmar yana son ta zai aure ta za ta nuna damuwarta bare ma ta ƙi amincewa ba. Why, Tanwir, ina za ki tafi ki bar ni? Alhalin baki bani amsar tambayar da na miki ba. Bata ba shi amsa ba, ta ci gaba da shashsheƙan kuka. Why are you crying, Tanwir? Please ki daina kukan nan. Haka yana touching heart ɗina. Ya zaro hanky a aljihunsa yana goge mata hawayen da ke gangarowa a kan kuncinta. Yana cewa, I don't want to see your tears. Just tell me, za ki aure ni? Ya sake tambayar ta abin da ke ɗaga mata hankali da dagula mata lissafi cike da raunin zuciya. Ta girgiza masa kai alamun a'a. Dama ƙarya kike ma zuciyata, Tanwir. Me yasa kika min haka? Me yasa kika min ƙarya?
Wannan ƙarya haka Tanwir? Kenan ƙarya kike faɗa min cewa kina so na za ki aure ni? Ashe ƙarya kike min Tanwir? Ba ki son kowa a duniya sai ni? Ashe ba ni kike so ba? Ya yi mata tambayar cikin wani irin salo da bata taɓa jin daga bakinsa ba. Numfashinsa na dukan wuyanta wanda ya haddasa wa tsigar jikinta miƙewa, sannan bugun zuciyarta da tausayinsa ya ƙaru. Kafin ka ce mai wasu daga cikin mutanen da ke gurin domin shaƙatawa suka zagaye su suna duban su. Bai damu da mutanen da ke tsaye suna kallon su ba, ya haɗe fuskar su guri ɗaya ta yadda za su iya shaƙar numfashin juna. An yi sa'ar faruwar hakan domin kuwa nan take suka dinga exchanging ɗin numfashin junansu. Ta lumshe idanunta tana cewa, "Ka ga ka sakar min jiki, mutane na kallon mu fa." Ba za a saka ba, kuma har abada wannan jikin nawa ne. Isa ki bar ni ba Tanwir, dole ki karɓe ni a yadda nake tunda da halina kika ganni kika nace. Kika koyar da ni yadda zan bayyana son da nake miki. Alhamdulillahi gashi na furta miki da bakina ina son ki. Idan hakan bai miki ba ne ki faɗa min yadda zan yi. Muryarta cike da ƙinƙina ta ce, Ni fa ba wai bana son ka ba ne, ba kuma ƙarya nake maka ba. Don so ina son ka Adnan har yanzu. Burina ka zama uban ‘ya'yana, amma ba zan taɓa aurenka da wannan sana'ar ba. Idan kana son mu yi aure lallai Adnan ka rabu da wannan aikin. Sannan ka tuba zuwa ga Allah. Abin da ka samu a cikin sana'ar nan ka kyautar da shi gaba ɗaya sannan ka zo mu yi aure. Kamar mai raɗa ya ce, kin ga na yi miki kama da irin namijin da za a ba wa umarni ya bi? Tanwir, ni ba irin waɗannan mazan da mace ke iya juyawa ba ne. Ki tsaya a yadda nake so shi ne zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu. Ina son ki kuma zan aure ki. Haka zalika ina son aikina kuma ba zan iya rabuwa da shi ba. Ke ma kuma dole ki amince da abin da na zo da shi, sannan ki so aikina. Yana gama faɗar haka ya soma tafiya da ita. Da kallo ta bi bayansa. Yana gama faɗar haka ya soma tafiya. Da kallo ta bi bayansa tana ɗaga ƙafafunta da ƙyar har suka ƙaraso inda motarsa yake. Idanunta da na mutane na kansu sosai suka burge mutane, duk da ba su san akan me suke jayayya ba. Ya buɗe mata murfin ɓangaren da za ta zauna, jiki a sanyaye ta shiga ta zauna, tana sauke nannauyin ajiyar zuciya. Sai da murfin ƙofar motar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga ɓangaren direba ya zauna ya ba wa motar wuta. Har suka hau babban titin Jakande babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Ya cire hannunsa ɗaya a kan sitiyari ya ɗau a kan nata da ke kife a kan cinyarta. Da ke kife a kan cinyarta. Ba tare da ya kalli inda take zaune ba. Waigowa ta yi ta tsura masa ido yana murza sitiyari da hannu ɗaya. Yayin da ɗayan hannun ke faman shafa hannunta. Sanyin AC na ratsa jikinsu da zuciyoyinsu. Halayyarsa ba zai sa ta ƙi morewa kallonsa ba, don kallonsa ba ƙaramin jefa ta cikin nishaɗi yake ba. Tafiyar mintuna 30 ta kawo su asibitinta. Ya yi fakin ba tare da ya kashe motar ba yana jira da zarar ta fita ya ja motar ya yi gaba. Ita kuwa zuciyarta da jikinta rawa suke tana jin tsoron ya juya mata baya. A hankali ta dinga jin kamar ta amince masa kawai su yi aurensu a haka. A'a Surayya, kar ki soma wannan gangancin. Dama ce ta same ki, ki iyakacin ƙoƙarinki ya canza, kar ki sake ki biye wa son zuciyarki, ki auri ɗan fashi da makami. Wannan ƙarfin gwiwar da kyakkyawar zuciyarta ta bata ya sa ta ji za ta iya komai, ciki kuwa har da juya masa baya, ta ci gaba da rayuwarta babu shi. Murmushin jin daɗi ya bayyana a kan fuskarsa, Ganin bata fita da sauri ba kamar yadda ya yi tsammanin suna gama ƙarasowa za ta fice ta bar shi. Don haka tunaninsa ya bashi haƙuri za ta bashi. Bai ankara ba ya ga ta soma ƙoƙarin yunƙurawa tare da kai hannunta jikin mota. Ta buɗe ta fara fita da ƙafafunta sannan gangar jikinta. Ya bi ta da wani irin kallo yayin da ransa ya yi matuƙar ɓaci, zuciyarsa ta soma tafarfasa kamar za ta kama da wuta. Amma da ke shi ɗin namijin gaske ne kuma dauriya da jajircewa a jininsa suke, ba za ka taɓa fahimtar hakan ba a tattare da shi. Abin takaici da baƙin ciki a gare ta bai wuce murmushin da ya sakar mata bayan ficewarta a motar ba. Gaba ɗaya ba tare da wata damuwa a kan fuskarsa ba. Ya ɗaga mata hannu alamun bye bye, wanda hakan ya kusan tarwatsa zuciyarta. Amma ta yi ƙoƙarin danne damuwarta. Ita ma ta ɗaga masa hannu ta juya ta fara tafiya a natse. Cikin sanyin jiki, shi ma jikinsa a sanyaye ya ja motarsa. Ta juyo a hankali ta ga motarsa har ta fice da gudu. Ta kai hannunta daidai saitin zuciyarta da ke beating very fast. Allah kar ka bar zuciyar Adnan ta samu sukuni daga wannan lokacin da ya furta yana so na da bakinsa. Ya Allah, kar ka bar zuciyarsa ta zauna lafiya. Ka sake jarabtarsa da matsanancin soyayyata har sai ya amince da tsarina. Ta yi hanzarin barin gurin ta isa ofis ɗinta ta soma haɗa kayayyakinta masu muhimmanci. Tana kiran layin direbanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso, ta ɗauki handbag ɗinta ta rataya a kafaɗarta ta fito zuwa harabar hospital ɗin. Ta shiga bayan mota ta zauna, bata san ya aka yi ta ji ɗigar hawaye na gangaro mata a kuncinta ba. Direba ya ja suka ɗauki hanyar gida. Direba na gama fakin ta fito jiki a sanyaye ba tare da ta rufe murfin motar ba. Da ƙyar take ɗaga ƙafafunta tamkar wacce ba ta da laka a jikinta. Har ta sanya jikinta cikin haɗaɗɗen falon nasu ta buɗe baki da ƙyar ta yi sallama. Momi da ke zaune a falon ta amsa mata cike da kulawa. Sai dai kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci tana cikin damuwa. Sannu da gida Momi. Sannu da zuwa Tanwir, ya fama da jama'a? Ta amsa sannan ta zauna kusa da Momi tana cewa, Momi, yau dai Adnan ya amince da zai aure ni. Amma ya tabbatar min sai dai na aure sa da aikinsa. Ni kuma ko ba don alƙawarin da na ɗaukar miki ba Momi, ba zan iya auren sa, ba zan iya rayuwar aure da shi da wannan sana'ar ba. Me zan yi Momi na raba zuciyata da soyayyarsa? Wallahi Momi na gaji da wannan azababbiyar soyayyar. Na yi tunanin zuwa yanzu zai yi tunanin canza rayuwarsa, amma sai ya nuna min lallai sai dai mu yi aure a haka, kuma dole na aure sa da aikinsa, ko ina so ko ba na so. Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye. Ya isa, ba na son wannan kukan. Momi ta tsaida ta daga kukan da take. Ba musu ta bi umarnin mahaifiyarta. Ni kaina mahaifiyarki ina jin zafi da ciwon irin son da kike wa yaron nan. Daga ni har masu ƙaunarki babu wanda zai so ki yi rayuwa da mutum irinsa domin gibi ne a rayuwarki. Sai dai akwai wasu abubuwa da na yi nazarin su cikin taƙaitaccen lokaci a kansa. Ya sa kika ga ni kaina na amince da ki aure sa. Bugu da ƙari, idan Adnan ya shiryu a dalilinki ba ƙaramin jihadi kika yi ba. Yanzu abu na farko da za ki yi shi ne, ta faɗa tana ɗaga mata ɗan yatsanta ɗaya. Tunda ya furta miki yana son ki da bakinsa kuma zai aure ki, ki nuna masa lallai sai dai ya zaɓi ɗaya, aikinsa ko aurenki. Zan so Adnan ya shiryu kafin ku yi aure Tanwir. Shiru ta yi tana kallon Momi kafin ta ci gaba da magana. Abu na biyu, idan ba zai zaɓi ɗaya a ciki ba, ki nuna masa za ki iya ci gaba da rayuwa ko babu shi. Abu na uku, ki rage ko ki koyi ɓoye wannan son da kike masa. Ki nuna masa kawai idan ba zai iya canzawa ba, babu shi babu ke. Idan har lallai yana son ki, kar ki karya isa da ƙarfin izzar da ikon da yake ji da shi.
Sannan ki haɗa da addu'a. Wannan ita ce kawai hanyar da za ki mallake sa, ki mallaki zuciyarsa. A wasu lokutan da yawa, nuna wa maza zazzafan so irin wanda kike masa, babu abin da yake jawowa sai nadama. Ki ma gode wa Allah da ya jarrabi Adnan da soyayyarki. Da baki ga katin gayyatar aurensa da wata ba. Da baki ga katin gayyatar aurensa da wata ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, kar ki sake damuwa a kan shi. Ki saki jikinki ki yi al'amuran gabanki. Idan ya ga kin fita rayuwarsa gaba ɗaya, shi ne zai dawo gare ki yana roƙonki. Momi ta ƙarasa maganar tana sakar mata murmushi. Wannan shawara ce da umarni, idan kika bi za ki ga yadda Adnan zai haukace miki. Wallahi sai ya dawo yana baki tausayi, sai ya dawo yana bin duk abin da kike so da duk wasu shawarwarinki. Ki yi ƙoƙarin danne soyayyarsa. Baya ga haka babu abin da zai sauya a cikin zuciyarsa. Kullum ke ce za ki ƙare a wahala. Ki saki ranki. Bari a kawo miki abinci ki ci, kin ji mamana? Momi ta faɗa tana shafa fuskarta. Cikin natsuwa da rashin kuzari yake tuƙinsa, cikin zuciyarsa kuma yana jin Tanui ba za ta iya barinsa ba. Duk abin da ta faɗa masa matsayin wasa ya ɗauke sa. Dole za ta dawo gare sa don ya riga da ya san yadda ƙarfi da tasirin ƙaunar da take masa. Wannan ƙarfin soyayyar da take masa zai taimaka masa ya sake tsaida hankalinta a kan shi. Amma kuma hakan nan yake jin tashin hankali daga ƙasan zuciyarsa tare da mummunar faɗuwar gaba. Wayarsa ya lalubo ya kira layin Anas, kira ɗaya ya ɗauka. Anas, Tanwir zan aura kamar yadda kake so. Don Allah abokina. Ya gyaɗa masa kai kamar yana kallonsa, amma kai gaskiya na ji daɗi, na san ita ma za ta ji daɗi sosai. Kai Allah na gode maka. Sam ya ƙi barin Jaguwa ya ƙarashe masa bayanin halin da suke ciki. Dole ya katse kiran ya ci gaba da tuƙi. Jaguwa ya shiga gidan babu kowa a babban falonsa. Don haka kai tsaye ya nufi ɗakinsa ya faɗa a kan makeken gadonsa. Tare da dafe goshinsa da ya yi wani irin riƙewa. Ya kusan minti 15 kwance yana tunani. Sannan ya yunƙura ya tashi ya shiga bathroom ya shiga zuba wa kansa ruwa. Sai da ya ji kan ya ɗan rage masa ciwo sannan ya fito. Jallabiya kawai ya zura tare da wucewa masjid. Ranar yau Anas jinsa yake daban, jinsa yake kamar an sake sauya shi. Wani irin farin ciki ke ratsa shi wanda ga dukkanin wanda ya san shi ya san fuskarsa ta sake wadatuwa da farin ciki fiye da yadda fuskarsa take. Ita ma Hali haka nan ta tsinci kanta da farin ciki don yanzu ta maida damuwarsa nata. Haka zalika farin cikinsa. Ta ja karan hancinsa da take mugun so tana sakar masa murmushi. Ya janyo ta gaba ɗaya ta zube a jikinsa ya rungume ta tsam. Ya kai bakinsa cikin kunnenta yana sakar mata numfashi. Matata, yau ina cikin farin ciki. Ta juyo gaba ɗaya ta fuskance sa. Na ga alama, ni ma ina taya ka farin ciki. Amma meye abin da ya saka ka farin ciki haka? Murmushi ya yi mata yana sake rungume ta tsam a jikinsa yana ba ta labarin soyayyar yayanta da Tanwir. Sai dai bai bayyana mata yadda soyayyar ta samo asali ba. Ta ware masa idanunta sosai tana cewa, to ya zai yi da Anty Hasira? Ya yi kissing ɗin idanunta. Ya yi kissing ɗin idanunta. Za ki fara ko? Me kuma na yi daga tambaya? A duk sanda kika buɗe min waɗannan idanun naki, ina kwaɗaituwa da ke my princess. Baki ji yadda na ji a jikina ba yanzu da na kalli cikinsu. Baki ji yadda na ji a jikina ba yanzu da na kalli cikinsu. Ya ƙarashe maganar yana matse ta a jikinsa har tana jin yadda jijiyarsa ke zungurinta. Shikenan na daina, amma fa akwai daru idan Anty Hasira ta sani. Tanwir ta fi ta iya daru, ai sai dai kawai idan ta ga damar barinta ko kuma ta duba dangantakar da ke tsakaninku. A ajiye wannan, Ammi fa tana matuƙar son Yaya ya auri Anty Hasira domin ita ce ta haɗa duk abin da Mami take so ga surukuwarta. Ya riƙo hannunta sosai cikin nashi yana murzawa cikin wani irin salo na shauƙin soyayya.
Faɗa min abin da Ammi take so ga suruka. Tana son farar mace doguwa kyakkyawa, mai shape, mai tarin ilimin addini da na boko, mai tsafta da iya girki, uwa uba kula da miji. Ta ƙarasa maganar tana rufe idanunta da tafukan hannuwanta duka alamun jin kunya. Ya cire hannuwanta yana cewa, kalle ni. Ta tsura masa narkakkun idanunta da ke tada masa tsumin sha'awarta. Dan baki taɓa ganin Tanmir ba ne. Ta haɗu iya haɗuwa fiye da tunaninki. Idan dan kyau ne da abubuwan da kika lissafo, to antinki Hasira ba za ta tsaya a kusa da ita ba. Iya girki ne kawai bani da tabbaci saboda ban taɓa cin girkinta ba. Amma sauran abubuwan da kika lissafa duk tana da shi. Gaskiya zan so na ganta, ni ce ma zan fara shaidawa Ammi. A'a, ban yarda ba, ki bar shi ya je ya faɗa mata da bakinsa. Ya faɗa yana shafa saman dukiyar fulaninta. Dama kuma ɗabi'arsa kenan muddin suna hannuwansa ba sa rabuwa da su. Yana ƙaunar su sosai da hips ɗinta fiye da komai a jikinta. Barin yanzu da lafiyayyen sex ɗin da take samu ya ƙara fito da su sosai. Bai bar ta iya haka ba yayi ta laguda mata jiki da salonsa. Gaba ɗaya ya kashe mata sansar jiki don har ta fara tsiyaya. Kusan mintuna 30 suna maƙale da juna ta ji ya zare ta a jikinsa yana ƙoƙarin tashi. Ta riƙo sa cikin matsananciyar sha'awarsa tana cewa, ina kuma za ka? Zan je gurin yayanki, ba zan bar sa ya yi celebrating ɗin farin cikinsa shi kaɗai ba. Ta karyar da wuya tana rausayar masa da ƙwayar idanunta. Ba na son ka fita, ka zauna tare da ni. Allah my princess. Ya faɗa yana kashe mata idonsa ɗaya. Da janyo sa ya zubo jikinta ya kamo hannunsa ta kai daidai pants ɗinta. Taɓa ka ji duk na yi. Sai kuma ta yi shiru ta ƙi ƙarasawa. Duk kin yi me? Ta yi shiru tana fidda numfashi sama-sama. Gaba ɗaya ya fahimci tana buƙatarsa. Don haka ya haɗe bakinsu guri ɗaya yana tsotsa yana ci gaba da shafa pants ɗinta da ya jiƙe da ruwan sha'awa. Bai samu damar fita ko'ina ba yana maƙale da ita sai washegari ƙarfe 11 daidai a gidan Jaguwa ta yi wa Anas. Har cikin bedroom ɗinsa ya shiga yana kiran sunansa. Yana zaune a gabansa system ne. Sai dai ba aiki yake ba illa idanu kawai da ya zuba wa kwamfuta. Ya ɗago ya kalle sa a hankali sannan ya ɗauke kanshi yana furzar da iska. Don ya ɗauka tun jiya da ya shaida masa zai zo ya ji me ake ciki amma ya wani share sa. Anas ya yi murmushi ya zauna kusa da shi yana miƙa masa hannu domin su gaisa. Shi ma hannu ya miƙa masa suka gaisa. Abokina, ya ake ciki ne? Zan so na ga idanun Tanwir. Yanzu yaushe za a tura gidansu? Yanzu yaushe za a tura gidansu? Ya ake ciki? Yaushe zan tura gidansu? Sai yanzu za ka min wannan tambayar? Tun jiya na kira ka. Ka ma tsaya ka ji me ake ciki, ka ƙi. Bare ma ka zo ka ga a wane hali nake ciki. Ya faɗa a ɗan zafafe yana furzar da numfashi. Yi haƙuri abokina, wallahi tun jiya na so zuwa kana raina. To me ya hana ka zuwa? Wannan kuma sirri ne. Ya faɗa yana murmushi yana shafa sumar kanshi. Gani yanzu a gabanka, gaba ɗaya lokacina naka ne. Faɗa min me ake ciki. Me ko ake ciki baya ga matsala? Wai yarinyar nan sai da na ajiye komai nawa. Na furta mata ina son ta zan aure ta. Kawai na ga yarinyar nan tana kuka. Allah na ɗauka na farin ciki ne. Ashe na wulaƙanci ne. What? Anas ya furta a ɗan kiɗime. Ban gane wulaƙanci ba. Nan ya zayyane masa komai. To yanzu kai me ka gani? Me kuwa na gani? Baya ga idan na shaida wa Amina a tura gidansu. Tunda dama ta faɗa min iyayenta sun yarda na turo. Kana ganin hakan da za ka yi daidai ne? Ya ɗago ya zuba masa idanun shi yana jin faɗuwar gaba mai tsanani. Ni a ganina Tanwir ta fi ka gaskiya. Duk macen da za ta ƙyamaci wannan alƙallar tamu ita ce ma. Wane gaskiya ta fi ni?
Ya katse shi da sauri yana huci. Dama na san side ɗinta za ka bi tunda kai kake zuga ta. Anas ya shiga girgiza masa kai yana cewa, Adnan, ka fahimce ni, idan zan kasance mai zuga Tanwir a kanka lallai na ci amanar abota, kuma meye riba ta? Anas ya tsura masa ido sosai zuciyarsa na zafi don sam bai ji daɗin furucinsa ba. Ka ɗauki abotata da kai wasa? Shi yasa kake ganin kamar zan iya cin amanar ka? But ni na ɗauki abotata da kai da matuƙar muhimmancin da ba zan iya cin amanar ka ba. Bare na zuga macen da ke son ka da gaskiya. Ka sani Adnan, ban iya son mutum ba. Idan ina son mutum, son shi nake da gaskiya da amana. Amma idan har ban sanar maka gaskiya ba akan duk abin da kake yi, hankalina ba zai taɓa samun natsuwa ba. Ni za ka dinga wulaƙantawa saboda ina faɗa maka gaskiya? No, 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 no. Ba na cikinsu, don ban ɗauke ka a matsayin bare ba, uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke ka. Tunda ba ka son gaskiya, na bar ka. Yana gama faɗar haka ya miƙe tsaye ya soma ƙoƙarin barin ɗakin. Ya ɗauka zai dakatar da shi, amma ya fice daga ɗakin gaba ɗaya bai dakatar da shi ba. Lamarinsa ya ƙara ba shi tsoro matuƙar gaske. Shi sam bai isa a faɗa masa ya ji ba. Ya bar gidan don ba zai iya zama a fahimci akwai wani abu ba. Ruhin Jagora ya yi baƙi, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Bai taɓa jin tashin hankali irin wannan ba. Yana tsananin son Anas. Anas rayuwarsa ne, baya wasa da shi. Tun daga kan iyayensa, ‘yan uwansa, abokansa, maƙotansu, duk sun san cewar tarayyar da ke tsakaninsu gaskiya ne da amana. Amma kalli abin da ya yi masa yau. Gaskiya abin da ya yi masa bai kyauta ba. Me yasa zai ce shi yake zuga Tanwir? Wankakkiyar zuciyarsa ta dinga ba shi umarnin ya tashi ya bi shi ya ba shi haƙuri. Amma dakakkiyar zuciyarsa ta hana shi, tana tafarfasa, tana ƙarfafa masa gwiwar me ya yi. Don haka ya yi kwanciyarsa zuciyarsa na tafarfasa na rashin samun natsuwa. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo. Maijidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.